Ina mamaki yadda su Pantami suke bari ake caccaki Buhari a kafafen sadarwa, cewar Aisha Buhari. Uwargidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta caccaki masu taimakawa Buhari kan harkar yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, cewa ba su kare mijinta daga haukar soshiyal midiya. Aisha ta caccaki ministan sadarwa Ali Isa Pantami, inda ta ce babu abin da yake yi sai cika baki, amma ya ƙi ya dakatar da yadda mutane suke caccaki mijinta a kafafen yaɗa labarai. A dalilin sakacin Pantami da masu taimakawa Buhari a harkar yaɗa labarai, sai ka ga a shiga shafukan yanar gizo ana ta caccaki Buhari, amma ba za su iya ce komai ba. Shi kansa Pantami shi ne ministan sadarwa bai yi komai a kai ba. Babu yadda za a samu ci gaba a ƙasa idan kowa zai fito ya magana yadda yake so a kan shugaban ƙasa kuma a yi shiru ba a hukunta shi ba, amma idan wani abin da bai taka kara ya karya ba ko kuma bai shafe su ba, sai a yi ta yaɗa shi ana ta mai da martani, amma sukar Buhari bai zama wani abu ba. Bayan zaɓen Bayelsa, PDP suka fito suka soki tsohon shugaban ƙasa cewa suna zarginsa da yi wa APC aiki, kwatsam sai fadar shugaban ƙasa ta fito ta maida wa PDP martani, ina ruwanta da PDP, ai bai kamata ta ce komai ba, sun ƙyale Buhari ana caccakarsa yadda aka ga dama a soshiyal midiya. Sannan kuma duk da haka ne ake ringa fitowa ana ta yaɗa ƙarairayi wai Buhari zai yi aure, kuma ba a kama masu yaɗa wannan ƙarairayi ba. Aisha ta yi bayanin ne da nuna goyon baya da ƙudurin neman kafa dokar yi wa rubuce-rubuce a yanar gizo wato soshiyal midiya iyaka da hukunta duk wanda ya yi rubutun ɓatanci ga wani.